A dare na 32, Shahrazad ta ce da sarkin, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa Sarki Yunana ya ce da wazirin nasa, wannan wace irin nasiha ce haka kake son min? Ina sauraron ka, faɗi abin da ka zo da shi." Sai wazirin ya ce da sarkin, "Ranka ya daɗe, masu magana suka ce, duk wanda bai yi nazari da tunani a cikin abin da yake yi ba, to duniya ba abokiyar tafiyarsa ba ce. Haƙiƙa na lura cewa sarki na kan ɓatacciyar hanya, ganin yadda ya wuce gona da iri wajen kyautata wa maƙiyinsa da ke ƙoƙarin yi masa juyin mulki a masarautarsa. Haƙiƙa kyautatawar da kake yi masa ya wuce iyaka, ka kusato da shi jikinka sosai ya wuce misali. Ina mai fargabar kada ya yi amfani da wannan damar ina mai fargabar kada ya yi amfani da damar da ya samu, ya ma juyin mulki." Hankalin sarkin ya tashi matuƙa sosai, bayan ya saurari zancen wazirin, take ya miƙe tsaye ya ce da wazirin, "Wannan wani irin zance haka kake yi? Wannan wani irin zance ne kake yi haka, ya kai waziri? Wa kake tunani zai zama maƙiyina kuma nake kyautata masa har na wuce gona da iri?" Wazirin ya amsa da cewa, "Ya mai martaba, idan barci kake to ka farka. Ba wani nake zargi ba illa baƙonka Hakimu Dauyan." Sai sarkin ya ce, "A'a, Hakimu aminina ne, ya fi kowa mutunci da daraja a idona, masani ne, ma'aboci ilimi da hikima. Ya warkar da ni daga cutar da likitocin wannan zamanin baki ɗaya suka kasa gano maganinsa. Ya warkar da ni ba tare da ya bani magani na sha ko na shafa ba. A wannan zamanin babu kamar Hakimu, gabar da yamma. Don haka ban ga dalilin da ya sa kake furta waɗannan kalamai game da shi ba. Kuma ma bari na sanar da kai wani abu da baka sani ba. Daga yau ɗin nan, na yanke shawarar sanya masa albashi, a duk ƙarshen wata zai anshi dinari 1,000, sakamakon gudumawar da ya bayar wajen kawar mini da cutar da na yi fama da ita shekara da shekaru. Wallahi ko da a ce masarautata na yi, wallahi ko da a ce masarautata, wallahi ko da a ce na raba masarautata, wallahi ko da a ce raba masarautata na yi kashi biyu, na mallaka masa kashi ɗaya, na mallaka masa kaso ɗaya ciki, na mallaka masa kaso ɗaya daga ciki, ban biya shi ba, hakan ya yi masa kaɗan. Kyautatawar da nake masa da wanda zan masa a nan gaba, kaɗan ne idan aka kwatanta da gudumawar da ya bayar ga lafiyar jikina. Kawai dai gani nake kamar hassada kake masa, kuma so kake ka ingiza ni in kashe shi, kuma so kake ka ingiza ni in kashe shi. A ƙarshe in yi nadama kamar yadda wani sarki da ake kira da suna Sindibadu ya yi nadama." Sai wazirin ya ce da sarkin, "Wane ne kuma Sindibado? Wane ne kuma Sarki Sindibad? Kuma ya labarin nasa yake?" Sarkin ya amsa wa wazirin da cewa, "Ka sani ya kai waziri, a shekarun da suka shuɗe, an rawaito labari cewa akwai wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar Farisa da ya kasance mai matuƙar sha'awar farautar namun daji. Kuma sarkin yana da wani tsuntsu da ya horar da shi farautar namun daji. A ko da yaushe sarkin baya rabuwa da wannan tsuntsu, rana ko dare, ko barci tare suke yi. Da rana yana yawo da shi a hannunsa duk inda za shi. Yakan rataya masa wani ɗan ƙaramin ƙwarya mai ƙirar gwal a wuyarsa. Tsuntsun na taimaka masa sosai wajen farautar namun daji. Ana nan, Rannan lokacin tafiyarsa farauta ya yi, ya shirya ya ɗau tsuntsun nasa a hannu suka nufi daji tare da fadawansa. Suka nufi daji tare da fadawansa. Da isarsu suka ɗana tarkon farautar namun daji. Ba a jima ba, sai ga wata barewa ta taho ta faɗa cikin tarkon nasu. Take sarkin da fadawansa suka tashi suka kewaye ta. Sarkin ya ce wa fadawan nasa, "A cikinku duk wanda ya yi sakaci barewar nan ta fice daga ɓangarensa, to za a kashe shi, har ma da ni sarki." Baki ɗayansu suka amince da wannan sharaɗi. Kowanne daga cikinsu ya ɗau ɗamara don ganin barewar ba ta fice ta gudu ta ɓangarensa ba. Ba su gushe ba suna kewaye da ita. Kwatsam sai barewar ta juyo ta fuskanci ɓangaren sarkin, ta zura masa idanu, ta durƙusa ta sunkuyar da kai kamar tana gaida sarkin cikin ladabi, cikin ladabi, cikin ladabi, har ta ɗauke hankalinsa. Shi kuwa sarkin bai ankara ba, kwatsam sai barewar ta yi wuf ta tsallaka wuyarsa, ta arce ta shige cikin daji. Sarkin ya ji takaici sosai a ransa. Fadawan nasa da ke tare da shi ba su gushe ba tsaye a wannan wuri, suna ta ƙananan maganganu a tsakaninsu. Sarkin ya waiwayo gare su ya ji suna suruce-suruce, sai ya ce da wazirinsa, "Ya kai waziri, me waɗannan mutane ke faɗi game da ni?" Waziri ya amsa da cewa, "Ranka ya daɗe, cewa suke, wai ɗazu ka ce da su duk wanda barewa ta kubuce ta ɓangarensa, to babu makawa za a kashe shi, kuma ka ce har da kai a ciki." Da sarkin ya ji haka sai ya ce, "To idan haka ne, wallahi na yi rantsuwa da Allah sai na kutsa cikin dajin nan na kamo barewar na taho muku da ita. Na taho da ita gabanku." Ba tare da wata-wata ba, sarkin ya zabura ya kutsa cikin dajin a guje, bai gushe ba gudu yake yana bin barewar. Haka zalika shi ma tsuntsun nasa na biye da barewar yana tsokalar idanunta, har sai da barewar ta zamto ba ta iya gani balle ta ci gaba da gudu. A nan sai sarkin ya zaro takobi, ya zaro kibiya ya harbo ta, ta faɗi ƙasa, sannan ya ciro wuƙa ya yanka, ya feɗe, ya rataye jikin dokinsa ya kama hanyar dawowa, ya kama hanyar komawa zuwa ga tawagarsa da ya baro. A daidai lokacin da sarkin ke ƙoƙarin komawa gun fadawan nasa, rana ta yi zafi sosai, ga gajiya da ƙishi mai tsanani a tare da shi, haka zalika dokin nasa ma yana cikin irin wannan yanayi. Hakan ya sa sarkin ya waiwayo ga wata bishiya mai daɗin inuwa a kusa da shi ya zauna ƙarƙashinta. Bai jima da zama a gun ba, kwatsam ya ga ruwa na tsiyaya daga saman bishiyar da yake zaune ƙarƙashinta. Nan take ya ɗauko ƙwarya daga cikin jakarsa ya sanya a inda ruwan ke tsiyaya don ya tara ya sha. Jim kaɗan ƙwaryar ta cika, sai ya ɗauka ya ajiye gabansa zai sha. Kwatsam sai ga tsuntsun nasa ya taho a guje ya buge ƙwaryar da ƙafarsa, ya kifar da ita, ruwan da ke ciki ya zube ƙasa. Ruwan da ke ciki ya zube ƙasa baki ɗaya. Sai sarkin ya sake ɗaukar ƙwaryar ya ajiye ta a inda ruwan ke tsiyaya. Jim kaɗan ƙwaryar ta cika, ya ɗauko ya ajiye gaban tsuntsun, domin a tunaninsa tsuntsun na jin ƙishirwa. Sai dai duk da haka, tsuntsun bai sha ba, buge ƙwaryar ya sake yi da ƙafarsa ya kifar da ita. Baki ɗaya ruwan da ke ciki ya zube ƙasa. Lamarin ya fusata sarkin. Lamarin ya fusata sarkin, a ransa ya ji ya tsani tsuntsun nasa. Sannan bayan nan sai ya sake ɗaukar ƙwaryar a karo na uku, ya ajiye ta a inda ruwan ke tsiyaya.
Ya ajiye ta inda ruwan ke tsiyaya, ya jira ta cika, sannan ya ɗauko ya ajiye wa dokinsa don ya sha. Sannan daga bisani shi ma ya sha. Ajiye ƙwaryar ke da wuya sai ga tsuntsun ya sake tahowa a guje ya kifar da ƙwaryar, ruwan da ke ciki ya zube ƙasa. Hakan ya sa sarkin ya daɗa fusata, haushi ya ishe shi, ya kalli tsuntsun ya ce, "Haƙiƙa yau na ga la'anannen tsuntsu. Haƙiƙa yau na ga la'anannen tsuntsu a nan. Ka haramta mini shan ruwan nan, ka haramta wa kanka, ka hana doki na sha. Me kake nufi da haka?" Ba tare da ɓata lokaci ba, take ya zaro takobi ya doke tsuntsun, ya guntule mai fika-fiki. Tsuntsun ya faɗi gefe yana numfasawa yana shurin mutuwa, idanunsa na juyawa, jini na zuba daga jikinsa, yana motsi kaɗan-kaɗan yana ɗaga kai, yana kallon saman bishiyar, yana yi wa sarkin nuni da idanu cewa ya dubi saman bishiyar. Da sarkin ya fahimci haka, sai ya ɗaga kansa ya dubi saman bishiyar. Kwatsam ya ga wani babban maciji na laɓe ya naɗe rassan bishiyar baki ɗaya, kuma ruwan da ke tsiyaya daga saman bishiyar wanda sarkin ke ƙoƙarin tara don ya sha, daga bakin macijin yake tsiyaya, wato gubar macijin ne. A nan sarkin ya fahimci manufar tsuntsun na kifar da ƙwaryar har sau uku. Da sarkin ya ga haka, sai ya ɗaura hannayensa a kansa ya ƙwalla ihu mai ƙarfin gaske, ya riƙa kuka yana zub da hawaye saboda tsananin nadamar abin da ya aikata ga tsuntsun na zalunci. Bayan ya gama jimami da koke-koke, sai ya ɗau tsuntsun a hannunsa ya ɗale bisa dokinsa ya kama hanyar komawa ga fadawansa da ya baro. Tsuntsun na a hannunsa rai a hannun Allah. Tsuntsun na a hannunsa rai a hannun Allah. Da isarsa gunsu, ya jefa musu barewar da ya kamo, sannan ya samu wuri a gefe ya zauna ya ci gaba da jimami da nadamar abin da ya aikata. Hannunsa na riƙe da tsuntsun, bai gushe ba cikin wannan yanayi. Jim kaɗan tsuntsun ya yi doguwar numfashi, ransa ya fice daga jikinsa. Sarkin ya miƙe tsaye ya ɗaura hannayensa a kai, ya ƙwalla ihu mai ƙarfin gaske saboda takaici da nadamar kashe tsuntsun da ya tsirar da shi. Wannan shi ne abin da ya auku da Sarki Sindibad, in ji Sarki Yunana yake faɗa yake labarta wa wazirinsa. Sannan sarkin ya ce da wazirin nasa, "Ka gani, ka gani, ka gani ko?" Ya ce da wazirin nasa, "Ka gani, kar ka ingiza ni in aiwatar da hukunci kan Hakimu, ƙarshe na yi nadama kamar yadda Sarki Sindibad ya yi nadamar kashe tsuntsun da ya tsirar da shi daga halaka." Da wazirin ya ji zancen sarkin sai ya ce, "Ranka ya daɗe, ka sani fa, wannan yunƙuri da nake yi na raba ka da Hakimu, ko da ko ya zamo akwai laifi ko cutarwa a ciki, ai don kai nake yi, ai don kai nake yi ko? Idan ka ji shawarata to ka tsira, idan ko ka ƙi to za ka halaka, to za ka halaka kamar yadda wani waziri ya halaka bayan ya shirya tarko don ya halakar da ɗan wani sarki da ke don ya halaka ɗan wani sarki da ke da ɗa ƙwalli ɗaya tak. Kuma wannan ɗa na sarki ya kasance mai matuƙar sha'awar farauta a daji. Sai sarkin ya yi umarni ga wazirinsa cewa ya kasance tare da ɗan nasa a duk inda za shi. Ana nan, ran nan sai ɗan sarkin ya fice zuwa daji. Wazirin mahaifinsa na tare da shi. Bayan sun isa can tsakiyar daji, wazirin ya hango wata dabba na tafiya, sai ya ce da ɗan sarkin, "Ya kai wane, yi maza ka bi wancan dabbar ka kamo mana ita. Na san kai jarumin namiji ne." Shi kuwa ɗan sarkin da jin haka sai ya zabura, Sai ya zabura ya afka wa dabbar, ya bi ta cikin daji bisa dokinsa. Bai gushe ba yana ta binta, tana ƙara kutsawa cikin daji, tana ƙara kutsawa cikin duhun daji, har ta kai shi wani wuri, har ta kai shi wani wuri mai duhu. A nan ta ɓace masa, ya daina ganinta. Ya tsaya ya waiwaya gabansa da bayansa bai ga kowa ba, ya ruɗe sosai, ya kasa gane hanyar da zai bi ya koma gun wazirin. Kansa ya juye bai san inda zai nufa ba. Bai gushe ba tsaye a wannan wuri, bai gushe ba tsaye a wannan wuri daga shi sai dokinsa. Jim kaɗan sai ga wata budurwa ta ɓullo masa tana sharara kuka. Sai ya tambaye ta ya ce, "Daga ina kike haka?" Ta amsa da cewa, "Ni ɗiyar wani sarki ne a can ƙasar Indiya. Na kasance ina tafiya bisa doki. Na kasance ina tafiya bisa doki tare da matafiya, sai gyangyaɗi ya kama ni, bacci ya rinjaye ni har na faɗo daga saman dokina. Bayan na farka sai na nemi dokina na rasa. Sai na nemi dokina na rasa. Hakan ya sa na shiga mawuyacin yanayi, na rasa yadda zan yi. Sai na soma tafiya a ƙafa har na isa nan wurin. Wannan shi ne takaitaccen labarina." Ɗan sarkin ya tausaya wa budurwar bayan ya saurari zancenta, sannan sai ya ɗaura ta bisa dokinsa. Ita tana baya shi kuma yana gaba. Suka ci gaba da tafiya har suka isa dab da wani tafkin ruwa. A nan sai yarinyar ta ce da shi, "Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ka sauke ni a nan. Ka sauke ni a nan zan yi bawali." Take ya saukar da ita ta shige cikin wani lungu, ta shige cikin wani lungu ya daina ganinta. Sai ya tsaya jiran dawowarta. Bai gushe ba tsaye a gun yana zaman jiranta. Ta ɗau lokaci mai tsawo ba ta dawo ba. Da ya gaji da jira sai ya soma bin sawunta. Ya ɗan yi tattaki zuwa cikin lungun da ta shige. Ya ɗan leƙa sai ya ga yarinyar ta sauya halittarta, ta zama aljana cikin surar wata mummunar dabba. Sai ya ji tana zance tare da ‘ya'yanta tana ce da su, "Ya ku ‘ya'yana, ina kuke ne? Ku yi maza ku fito. Yau na taho muku da wani saurayi mai ƙwari, mai ƙwari sosai, mai ƙwarin nama sosai." ‘Ya'yan nata aljanu suka ce da ita, ‘ya'yan nata aljanu suka amsa mata da cewa, "Yauwa mamarmu, don Allah ki taho mana da shi, ki taho mana da shi mu murƙushe shi. Dama yunwa muke ji, cikinmu babu kome ciki, zaman jiranki muke yi tun ɗazu.